Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Shin da gaske Ali Nuhu ya nuna rashin goyon bayansa ga ƙungiyar Triple R Kannywood? Wani rahoto da muke ɗauke da shi shine a yanzu wanda Ali Nuhu ya magantu game da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da manya da yara. Duba da irin abubuwan da ya furta a cikin maganganunsa, shi ya sa mutane suke alaƙanta cewar ya soki ƙungiyar Triple R Kannywood. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A kwana 4 da suka gabata, Sarki Ali Nuhu, wani gidan jarida sun samu zantawa da shi, inda suke nuni da cewar tabbas shi kanshi ya sha gwagwarmayar rayuwa, shi yasa har ya amsa sunan shi a yanzu, wanda ko da ba abin da yake yana zaune za a kira shi ya tallata wata hajar a biya shi miliyoyi, duba da irin haƙurin da ya da kuma juriyar da ya na aiki tuƙuru a baya, inda a yanzu yake cin romon dimokuraɗiyyar. Amma a yanzu za ka ga mutane, ko kuma in ce jaruman masana'antar Kannywood, ba sa tsaye su kafa ficar su, sai dai su bi can wancan ayarin, su bi can, su dai kawai a ba su kuɗi. Zancen da ya na cewar su dai kawai a ba su kuɗi su sa aljihunsu, shi yasa mutane suke alaƙanta abin da cewar ƙungiyoyin nan da aka dinga buɗewa, ko kuma in ce ƙungiyar Triple R Kannywood, shi yasa mutane suka alaƙanta abin da cewar Ali Nuhu ya soki ƙungiyar Triple R Kannywood. Bara kuma ku ji irin abin da MD Ali Nuhu ya faɗa dangane da abubuwan da ke faruwa a masana'antar Kannywood ɗin, sannan yake shawartar su akan su aiki tuƙuru su jajirce, babu abin da zai hana su su samu kuɗaɗen da suke so. Amma za ka ga jarumi ne yake neman ka biya mai kuɗin haya, ko kuma matarsa ta haihu, kaza kaza dai, ka ji irin abubuwa kala kala. Bara kuma ku ji irin abin da Ali Nuhun ya bayyana.
Na miliyoyin kuɗi. Sunan da muka yi a masana'antar ne shi ya jawo muna zaune za a kira mu a bamu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je mu. Wannan ya ishe ka rayu, ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Eh, to abin da yake faruwa, ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su. Kuma ni da na shigo masana'antar nan, na shigo bani da kokobo. Idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne.
Amma sai ka ga kamar kaɗin Kano ɗin da yawa ba su zo sosai sosai ba. Me kake ganin ya kawo?
To, wannan yana daga cikin irin abubuwan da wani lokaci a matsayina na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa nake faɗa. In damar ta zo aka faɗa, yanzu kaga wannan ana tallata shi sama da wata ɗaya da wani abu. Amma kuma kai ma da bakin yanzu ka faɗa, 'yan Kannywood ba su zo ba. Kuma gobe 'yan Kannywood nan wasu, ba duka ba, za su ce maka ai ba a yi musu training, ba a tara su a kawo wani abu na ci gaba a masana'antar. Wanda ya kamata a ce kuma wannan shine irin damar da ake samu ai wannan. Wani lokaci ana samun wata matsala na kaga wai wasu su ce wai matsalolin su ba a kula da shi ba da sauransu. Waye kula da kai taka matsalar da kake cikin ta? Kai ya aka kai ƙoƙari ka zauna ka jajirce har ka rayu ka kai wannan lokacin kake iya kula da kanka ba tare da ka je ka rage murya ka ce wani taimaka min zan biya kuɗin haya, wani taimaka min zan canja mota, zan yasa kai ƙoƙari kai wannan. Wasu daga cikin mutanen nan ka riga su zuwa masana'antar, wasu kuma sun ma riga ka zuwa, wasu kuma tare kuka shigo. Saboda haka ya kamata a ce gaskiya wato muna wa kanmu faɗa muna yin.
Eh, ana samun ɗan kamar ɗan bita da kulle sometime haka, bayan nan abubuwa sun faru na sauransu da sauransu. Wani me yake sa har yanzu Kano ɗin bata wuce wannan matsayin ba na rikice-rikice ko haɗe kafa haka da sauransu?
Eh, to abin da yake faruwa, ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su. Kuma ni da na shigo masana'antar nan, na shigo bani da kokobo. Idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne, ba wani guri ne ba. Saboda ina ganin kowa in zai jajirce a kankin kanshi, namiji ko mace, ya riƙe sana'arsa kuma ya kasance ya inganta sana'ar, to abin da ya fi kuɗi ma aka samu. Saboda yanzu sunan da muka yi a masana'antar nan shi ya jawo muna zaune za a kira mu a bamu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je mu. Wannan ya ishe ka rayu, ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Karatun ta nutsu akan irin wannan abubuwa. Dama kowa yana da ita daidai tashi, amma idan kai amfani da damaka, Allah zai kai ka inda baka tunani.
Akwai zuwa yanzu shekara 20 da wani abu da Kano, kana ganin ana samun ci gaba?
Sosai sosai ba ku an samu ci gaba daga shekara 20 zuwa yanzu. Ai misali da na baka shine lokacin da na shigo ban da kokobo, akwai mutane da zan kira sunansu wanda ba su ma kai shekara 20 din ba da suka shigo masana'antar, amma yau zaka ga sun yi suna kuma.
Sun tara arziki, rayuwar suna tafiya daidai, sannan suna ci gaba da aikinsu, ba don komai ba saboda jajircewa akan aikinsu da suke.
Wani kira gare ka ga su yan Kannywood da sauran al'umma?
Kira ta gare su kowa da kowa, 'yan uwana, shine da Allah da Annabi mu hankalta, mu gane cewa sana'a ce wannan wadda yadda takwarorinmu a duniya suka tsaya suka kafu, mu ma za mu iya kaiwa wannan gacin. Amma fa idan muka bi tsari na miliyoyin kuɗi. Sunan da muka yi a masana'antar da shi ya jawo muna zaune za a kira mu a bamu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je mu. Wannan ya ishe ka rayu, ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Eh to, abin da yake faruwa, ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su. Kuma ni da na shigo masana'antar nan, na shigo bani da kokobo. Idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne.
Amma sai ka ga kamar ɗan Kannywood ɗin da yawa ba su zo sosai sosai ba. Me kake ganin ya kawo?
To, wannan yana daga cikin irin abubuwan da wani lokaci a matsayina na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa nake faɗa. In damar ta zo aka faɗa, yanzu kaga wannan ana tallata shi sama da wata ɗaya da wani abu. Amma kuma kai ma da bakin ka faɗa, 'yan Kannywood ba su zo ba. Kuma gobe 'yan Kannywood ɗin wasu, ba duka ba, za su ce maka ai ba a yi musu training, ba a tara su a kawo wani abu na ci gaba a masana'antar wanda ya kamata a ce. Kuma wannan shine irin damar da ake samu ai wannan. Wani lokaci ana samun wata matsala na kaga wai wasu su ce wai matsalolin su ba a kula da shi ba da sauransu. Waye kula da kai taka matsalar da kake cikin ta? Kai ya aka kai ƙoƙari ka zauna ka jajirce har ka rayu ka kai wannan lokacin kake iya kula da kanka ba tare da ka je ka rage murya ka ce wani taimaka min zan biya kuɗin haya, wani taimaka min zan canja mota, zan me yasa kai ƙoƙari kai wannan? Wasu daga cikin mutanen nan ka riga su zuwa masana'antar, wasu kuma sun ma riga ka zuwa, wasu kuma tare kuka shigo. Saboda haka ya kamata a ce gaskiya wato muna wa kanmu faɗa muna yin.
Ana samun ɗan kamar ɗan bita da kulle sometime haka, bayan nan abubuwa sun faru na sauransu da sauransu. Wani me yake sa har yanzu Kannywood ɗin bata wuce wannan matsayin ba na rikice-rikice ko haɗe kafa haka da sauransu?
Eh to, abin da yake faruwa, ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su. Kuma ni da na shigo masana'antar nan, na shigo bani da kokobo. Idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne, ba wani guri ne ba. Saboda ina ganin kowa in zai jajirce a kankin kanshi, namiji ko mace, ya riƙe sana'arsa kuma ya kasance ya inganta sana'ar, to abin da ba kuɗi ma ka samu. Saboda yanzu sunan da muka yi a masana'antar nan shi ya jawo muna zaune za a kira mu a bamu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je mu. Wannan ya ishe ka rayu, ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Karatun ta nutsu akan irin wannan abubuwa. Dama kowa yana da ita daidai tashi, amma idan kai amfani da damaka, Allah zai kai ka inda baka tunani.
Akwai zuwa yanzu shekara 20 da wani abu da Kannywood. Kana ganin ana samun ci gaba?
Sosai sosai ba ku, an samu ci gaba daga shekara 20 zuwa yanzu. Ai misali da na baka shine lokacin da na shigo ban da kokobo, akwai mutane da zan kira sunansu wanda ba su ma kai shekara 20 din ba da suka shigo masana'antar, amma yau zaka ga sun yi suna kuma sun tara arziki, rayuwar suna tafiya daidai, sannan suna ci gaba da aikinsu, ba don komai ba saboda jajircewa akan aikinsu da suke.
Wani kira gare ka ga su yan Kannywood da sauran al'umma?
Kira ta gare su kowa da kowa, 'yan uwana, shine da Allah da Annabi mu hankalta, mu gane cewa sana'a ce wannan wadda yadda takwarorinmu a duniya suka tsaya suka kafu, mu ma za mu iya kaiwa wannan gacin. Amma fa idan muka bi tsari yadda ya
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi da maganganun da Ali Nuhu ya bayyana. Shin kuna gani ɗin da ƙungiyar Triple R Kannywood ɗin yake, ko kuma wankin babban bargo yayi ga kuma duka ƙungiyoyin da suke wakana? Shin me za ku ce akan abin da Ali Nuhun ya bayyana? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.